الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون، يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت wa ilaika nushur. Amma ba'du, yan uwa masu albarka, sannunmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri da tattauna muhimmanci da falala ta addu'a da zikirin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yawaita su da ɗabi'antuwa da su. Darasinmu da ya wuce, yan uwa musulmi, muna tattauna wasu muhimman kalmomi da Allah ya laƙana wa manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi, ya ce ya roƙe shi da su wannan kalmomin. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙi Allah da wannan kalmomin. To a kansu ne lokaci ya yi mana halinsa muka tsaya, cewa Allahumma inni as'aluka fi'il alkhairat, ya Allah ina roƙonka yawan aikata ayyuka na alkhairi, wa tarkal munkarat, Allah ka taimake ni in ba aikata ba daidai ba, wa hubbal masakin, Allah ka sa ni in zamo cikin masu ƙaunan marasa shi talakawa. Ka san yanzu an musibance mu da wani tunani, ana cewa cikinmu ne kaɗai ake bara, mu ne mabarata, mu ne matalauta, mu ne kaza kaza, wanda suke baran nan ba su kyauta ba. E, wanda suke bara irin wanda Allah maɗaukin sarki ya haramta ba su kyauta ba. Iyaye da suke turo 'ya'ya bisa alhakin ya kamata su ciyar da su, su shayar da su, ba su kyauta ba. Amma kai a matsayinka na musulmi, idan wani mai buƙata ya zo wajenka kana da ikon bashi, ka bashi kawai. Kar ka ji haushin marashi, kar ka ji haushin matalauci, kar ka ji haushin abin musaki wanda Allah ya jarabe shi da rashin lafiya, ta rashin ji ko rashin gani. In ya zo wajenka neman taimako, kawai taimake shi. Kai yanzu kakakka ta yi, ai a lokacin da za ka aikata alkhairi ya zo, ka yi alkhairi. In yana cikin wanda Allah ya haramta mai yin wannan roƙo ya ƙi hannuwa, wannan matsalar shi ce da mahaliccin shi. Amma kai ka ga mai neman taimako, komin hasken jikin shi, komin hasken sutura te, komin yanin da yake ciki, har ya bunta cewa yana son taimako, taimake shi kawai. Kana bashi ladaka ta hau, kana bashi ladaka ta kai wajen Allah. Son miskinai abu ne da manzon Allah ya roƙi Allah subhanahu wataala akai. Sannan kuma ka roƙi Allah an ya gafira laka wa yarhamuka, ya gafiru laka wa yarhamuka, ya gafarta maka ya ji kanka, kamar yadda manzon Allah ya nema. Sannan kuma idan Allah ya yi nufin fitinar waɗansu mutane, wa idza aratta fitnata qaumin, idan ka yi nufin zaka fitina waɗansu mutane, ya Allah fa tawaffani ghayr maftun, Allah ka sa rayuwata wato ta rasu, ka ɗauke rayuwata kamin wannan fitina. Nan ana nufin fitina addini, dan duk abin zai zo na fitina ya tafi da imanin mutum, ya tafi da addinin mutum, ya yi mummunan ƙarshe, tir da wannan abin. Ko ma meye, to gara mutuwa ta iske mutum kamin fitina addini, gara mutuwa ta iske mutum kamin fitinar rayuwa. Domin sau da yawa za ka ga fitina in ta zo irin wannan wadda ke akwai bala'i cikinta da masiba, sai ga mutum da can musulmi ne lafiya lau, mai riko, mai kamantawa, sai ga ciwo na fitinar rayuwa ko fitinar addini ya saka shi cikin aikin shirka wajen neman magani. Wa man yartadid minkum faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Wanda kau dai aikin rida a cikin ku, aikin shi ya ɓaci kuma gobe lahira ya taɓe. Don mene ne musulmi zai shiga cikin jarabawa ya kasa tsayawa rabin mahaliccin shi har sai ya shiga abin da zai sa addinin shi ya ɓaci gabaki ɗaya? To dole ka roƙi Allah ta'ala ya tsaida ka tsayawa a cikin sha'anin riko da addini. Sannan kuma wata musiba da aka jarabce mu da ita, wato yin so ba don Allah ba. Ka ce Allahumma inni as'aluka hubbaka, Allah ina roƙonka sonka, wa hubba man yuqarribuni ko man yanfa'uni hubbuhu indak, da son wanda son in na so shi zai amfane ni a wajenka. Idan na so shi ya Allah, ya zama son shi zai amfane ni a wajenka. Kenan mutum ya yi so don Allah. Ana son mutum ya roƙi Allah ya zamo son da yake ma abokin shi, son da yake wa matar shi, son da yake ma duk wanda zai so, ya zama ya so shi don Allah ne. So babbar ibada ce wadda ya kamata bawa ya yi addu'a a kanta. Shi yasa manzon Allah mai tsira da aminci Allah sabata a gare shi ba mu labari, ko a wajen aure, ana aure za ka ga waɗansu yi aure don dukiya, wasu don kyawun halittar macen, wasu don kyawun halittar mijin, wasu su yi auren kawai saboda dangantaka, wasu don addini. Annabi ce to kai mai karatu, Ko mai sauraron karatu, ka yi so don addini. Ka yi so don addini, za ka ci ribar rayuwa. Wanda kau duk ya so ba don Allah ba, to ko son shi ya taɓe. Domin idan mutum ya so wani abu da yake so, to zai tashi tare da wannan abin da yake ƙauna ranar tashin alƙiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya ma wani basahabe, ya ce almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyamati. Raina nan tare da wanda yake son alƙiyama ta tsaya. Wanda ya so annabi su tashi tare, wanda ya so mutanen ƙwarai su tashi tare, wanda ya so wani mutumin banza, ya so wani fasiki, ya so wani mai saban Allah, ƙaunar da yake mai in yayi mummunan makoma sai su yi ta tare. Shi yasa so a yi shi don Allah. Wanda duk ke son wani abu ba don Allah ba, to sannan ko zai zama masa wata sankara, wata kansar za ta halakar da shi. Allah ya sauka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.